Majalisar Wakilan Najeriya ta amince da ƙudurin kafa rundunar 'yan sandan jihohi. Kotu a Najeriya ta yanke wa mutane uku hukuncin ɗaurin rai da rai kan satar ɗalibai a jihar Oyo. Babachir Lawal ya gargaɗi 'yan Najeriya kan zaɓen Atiku a 2027. Ga cikakkun labaran tare da ni Maimun Hadi Ibrahim. Majalisar Wakilan Najeriya ta amince da ƙudurin dokar kafa rundunar 'yan sandan jihohi da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gabatar mata a zaman majalisar da aka gudanar Alhamis ɗin nan. Ƙudurin ya samu amincewar 'yan majalisa 311 da suka halarci zaman, bayan da majalisar ta janye nata ƙudurin tare da fara duba na shugaba Tinubu kan kafa rundunar 'yan sandan jihohi. Majalisar ta kuma gaggauta amincewa da ƙudurin a karatun farko da na biyu, kafin daga bisani ta sake amincewa da shi a zaman majalisar na yau. Sai dai tsohon ministan ayyuka da gidaje Babatunde Fashola ya ce kafa rundunar 'yan sandan jihohi kaɗai ba zai zama cikakkiyar mafita ga matsalar rashin tsaro da Najeriya ke fuskanta ba. Fashola ya bayyana hakan ne a wata hira da gidan talabijin na TVC News a ranar Laraba, inda ya gargaɗin cewa akwai wasu matsaloli na tsarin mulki da shugabanci da ya kamata a magance su tukunna. Babbar kotun da ke Abuja ta yanke wa mutane uku hukuncin ɗaurin rai da rai bayan ta same su da laifin hannu a sace ɗalibai da malamai a ƙaramar hukumar Orire ta jihar Oyo. Waɗanda aka yanke wa hukuncin sun haɗa da Abdulrazak Umar, Yunusa Musa da Shamsu Adamu Sani. Mai shari'a Salim Ibrahim ya ce hukuncin zai fara aiki ne daga ranar da aka kama mutanen uku. An gurfanar da su kan tuhume-tuhume guda 10 da suka hada da ta'addanci, satar mutane da ɓoye bayanai, inda suka amsa wasu daga cikin laifukan da aka tuhume su da su. Lamarin ya shafi harin da aka kai makarantu uku a Orire a watan Mayun 2026, inda aka sace ɗalibai 39 da malamai bakwai. Daga bisani sojojin Najeriya sun ceto mafiya yawan waɗanda aka sace a wani sumame da suka kai maɓoyar masu garkuwa da mutanen. Tsohon sakataren gwamnatin Najeriya Babachir Lawal ya buƙaci 'yan Najeriya da kada su zaɓi ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar ADC Atiku Abubakar a zaɓen 2027 mai zuwa, yana mai zargin shi da gudanar da siyasar ƙabilanci. Babachir Lawal ya bayyana hakan ne yayin wata tattaunawa da jaridar Punch, inda ya kuma zargi Atiku da hannu a yunkurin sauya ɗan takarar gwamnan jam'iyyar ADC a jihar Adamawa daga Suleiman Umar zuwa Tukur Modibbo. Sai dai Atiku, ta bakin mai taimaka masa kan harkokin yaɗa labarai Frank Shaibu, ya musanta zarge-zargen, yana mai cewa ba shi da hannu a sauya ɗan takarar. Ya kuma buƙaci jama'a su yi watsi da abin da ya kira farfaganda da nufin raba kan jam'iyyar ADC. Sakataren jam'iyyar ADC na Najeriya Rauf Aregbesola ya yi kirarin cewa shine gwamna na farko a tarihin ƙasar da ya mulki jiha na tsawon shekaru 8 ba tare da mallakar gida na kansa ba. Aregbesola, tsohon gwamnan jihar Osun kuma tsohon ministan harkokin cikin gida, ya bayyana hakan ne yayin da yake jawabi ga magoya bayansa a wani faifan bidiyo da ya fara yaɗuwa a kafafen sada zumunta ranar Alhamis. A cewarsa, ya zauna ne a gidan wani abokinsa a duk tsawon lokacin da ya shafe yana mulki akan kujerar gwamna. Rahoton dandalin GovSpend mai bibiyar yadda gwamnati ke kashe kuɗaɗen jama'a ya nuna cewa gwamnatin Najeriya ta kashe naira miliyan 500 a shekarar 2025 domin mayar da martani kan zargin gallazawa Kiristoci a ƙasar. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa gwamnatin ta bayyana zargin a matsayin wata farfaganda da aka shirya daga ƙasashen yammacin duniya domin ɓata sunan Najeriya. Rahoton ya kuma ce an kashe kuɗin ne a wani shiri na yaɗa bayanai da gwamnatin ta ce an ƙaddamar domin kare martabar Najeriya da kuma ƙaryata zarge-zargen da ake yi mata a ƙasashen waje. Ƙarshen labaran kenan. Kafin mai ban kwana, ga bitar muhimman kanin su. Majalisar Wakilan Najeriya ta amince da ƙudurin kafa rundunar 'yan sandan jihohi.
Kotu a Najeriya ta yanke wa mutane uku hukuncin ɗaurin rai da rai kan satar ɗalibai a jihar Oyo. Babachir Lawal ya gargaɗi 'yan Najeriya kan zaɓen Atiku a shekarar 2027. A madadin kafatanin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kammaluwar shirin, ni Maimuna Hadi Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.